Bayani a game da ayyukan soja mai lamba 0031 na ranar 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Ta hanyar alkawalla daban-daban, rundunar sojojin jamhuriyar Nijar FAN na ci gaba da ayyukan yaƙi da ƙungiyar 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da kuma ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiyar al'umma a wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula daban-daban. A yankin yammacin ƙasa, inda ake gudanar da ayyukan Operation Yarti, an aiwatar da hare-hare akan 'yan ta'adda tare da ban hannun abokanan kulɗa a shiyar Tigizefan. Binciken da aka yi ya tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda shidda, an lalata babura uku, an ruguza makamai da albarusai biyar da lalata babura guda biyu aka yi watsi da su sakamakon gudu da aka yi aka bar su. Kazalika, an kama wasu mutane shidda a daidai wannan yanki bisa zargin aikata laifuka da ake dangantawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A daidai wannan lokacin, wani ɓangare na rundunar jami'an tsaro na Sanam ya gudanar da bincike akan wasu mutane da ke saman babura. Sakamakon wannan mataki, a ƙarshe dai an kama babura guda biyu, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin an kashe shi, an kuma kama wasu biyu. A cikin yankin da ake gudanar da ayyukan Operation Almahaou, yayin da ake tabbatar da tsaro a kasuwar Dingazi, an kama wasu mutane biyu da ke karɓar haraji akan 'yan kasuwa a tsakiyar mako. An miƙa su ga hannun hukumomin da suka cancanta. A ƙarshen mako ne wasu mutane da ke saman babura suka kai farmaki ga wani ɓangare na rundunar dakarunmu. Ƙarfafa martanin da sojojin suka yi ya sa an samu nasarar kama baburan da 'yan fashin suka yi watsi da su sabili da mawuyacin halin da dakarun suka jefa su ciki. Arewacin ƙasa, a cibiyar tsaro Zone de Defense Numero D, an kama wasu motoci guda huɗu da ba su yi rijista ba, ma'ana waɗanda ba su da flak, ɗauke da kimanin litir 7,300 na gazuwal. A farkon wannan mako a yankin na ɓangaren an kuma kama wasu 'yan sarande su 12. Kuma an ba da su ga hannun ƙwararrun ma'aikatan yankin don su yi bincike a kai. Wani shiga tsakani daga mayyar rundunar sojojin Tabarkat ta yi a tsakiyar mako ta yi nasarar kame wasu 'yan bindiga guda takwas, sun kuma ƙwace motoci guda biyu da makamai da albarusai akan hanyar Tabarkat Jado. A matakin cibiyar tsaro ta shiya ta takwas, ayyukan da aka gudanar a cikin kwanakin 10 da suka gabata sun tabbatar da cewa an kama wasu 'yan bindiga guda uku da ake kyautata zaton cewa 'yan fashi da makami ne. An kama wasu masu aikin haƙar zinare su bakwai da ke gudanar da aikin ba bisa ka'ida ba, da kuma kilogiram 199.75 na shisha da kuma wayar tauraron ɗan adam Thuraya ɗaya da aka kama. Sannan kuma an dakatar da motoci 17 da ba su da tambarin ƙasa flak, an hana su zirga-zirga, da kuma wani mutum ɗaya mai safarar baƙin haure da wasu mutane 28 'yan cirani da kuma wasu motoci biyu ɗauke da bidanni 49 masu ɗaukar litar 60 na man fetur kowannensu. A gabashin ƙasa, jami'an sintiri na shiya ta huɗu na gamayyar rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa FMM a farkon mako sun tara kayan abinci da kayan aikin da aka tanadar wa 'yan ta'addar Boko Haram a gewayen garin Gegime.